Baba Suda, Sarkin Labari.
Zani ta tarar da mu je mu sanyi ya zo makamashin yin girki su ma sun fara tasu hura wutar ta daban.
Ni dai ina ga kaman ko tsadar fetur ne yasa ko na sanyin ne dai gashi nan. To ya zan yi? Ina dai cancanawa.
To gas dai ya fara yin gaba.
Kaga yanzu da ya kai 1,100 gaskiya ba a siya sosai. Da shi kaga ka sayar da silindan guda ɗaya zai iya sai ma gawayi buhu 2, wani ma zai iya sai ma buhu 3.
Wai ashe shi ma gawayin ya bi shi.
Gashi muna ganin shine hanyar sauƙin talaka, amma kuma yanzu shi ma ɗin ya tsefe.
A hannu guda kuma, wasu mata sun ce wai sun fi yin nazari da dogon tunani iri-iri idan sun zagaya banɗaki suna yin tsuguno.
Wani lokacin fa da waya nake shiga saboda kalaman kan in ji in na fito na manta.
To su ma maza wai ashe suna yi idan sun zagaya makewayin.
Ai ni kullum na shiga tunanina ɗaya ne.
To ko me masu bincike a kai irin su wani waishi Guduri da Wabga Kola suke faɗa?
Max Wedemark, irin su Wolfgang Kohler, irin su Gudri, irin su Kurt Koffka. Duk waɗannan masana ne waɗanda suka yarda cewa lallai fa banɗaki guri ne matattara ilimi.
Ku dai kawai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabu ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata da kake sai Laraba ta bawa ranar samu. Wadda kuma gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta hori jam'iyyun siyasa da magoya bayan su da su guji tayar da tarzoma gabanin zaman kotun ɗaukaka ƙara kan zaɓen gwamnan jihar. Muƙaddashin kwamishinan 'yan sandan jihar Shatima Muhammad shine ya yi wannan gargaɗi a wani taron manema labarai da ya kira a jiya Litinin a garin Lafiya. Haka zalika ya ce an baiwa kowa a jihar damar ci gaba da harkokinsa kamar yadda aka saba. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya cicciki hukuncin da alƙalan ƙasar nan suka yanke kan shari'o'in zaɓe, yana mai cewa bai kamata alƙalai uku zuwa biyar su soke hukuncin da miliyoyin masu kada ƙuri'a suka yanke a lokacin zaɓe ba. Obasanjo ya bayyana ikon da wasu alƙalai ƙalilan ke da shi a matsayin al'amari da ba za a amince da shi ba. Ya yi wannan tsokaci ne a lokacin wani taron sake fasalin demokuraɗiyya domin amfanin ƙasashen Afirka a garin Abeokuta na jihar Ogun, inda ya ce tsarin mulkin demokuraɗiyya na ƙasashen yamma ba zai taɓa yin daidai da na ƙasashen Afirka ba, kasancewar baya la'akari da ra'ayin mafi yawan al'umma. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu iyaye mata suke shirin kayan sanyi su bar ƙananun yara babu, ko kuma su ba su suna fitowa da sanyin safiya babu kayan sanyi a jikinsu.
Da saƙon Maryam Baita Wudil za mu fara, inda take cewa yara manyan gobe, Allah ya raya mana ku. Allah sarki yara, ‘yan dagwai-dagwai iyalan baba, da fatan za a kula mana da ku, in ji Sayyida Ummita Sharifai. Baba Suda kenan, iyaye ya kamata a yi wa yara shiri na musamman saboda hunturin sanyi, su ma manyan babu sauƙi kan ballantana ma yaran, in ji saƙon Sagir Saga ‘yar gaya. Baba Suda, yana da kyau iyaye su zage damtse wurin kula da yaransu a wannan yanayin. Sako daga Mariya Lawan unguwar na Lado Faki. Baba Suda, ai yaro sai da rigar sanyi. Sako daga Halima Ƙarfi 'yan shinkafa. Salamun Baba Suda, iyaye sai a yi hattara a ringa sawa yara kayan sanyi, haɗi da hana su wasa da ruwan sanyi. Sako daga Jabir AS Fulani Bunkure. Don Allah iyaye ku rinka kulawa da 'ya'yanku a lokacin sanyi, in ji saƙon Asiya Hafiz Rogo. Ha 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 Baba Suda. In baka sai wa yaranka kayan sanyi ba, ai ka sayo musu magani. Sako daga Magaji Wudil. Da saƙon Binta Umar Basu Garzo za mu karkare, inda take cewa wannan gaskiya ne, sanyi ya shigo. Don Allah mu iyaye mu kula da yaranmu, saboda sanyi babbar illa ce a gare su.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda sanyi yake ƙara zuwa su kuma su makamashin yin girki suke ƙara hura tasu wutar ta daban suke ƙara ta'azzara. Sanyi ya zo.
Ka ji zani ta tarar da mu je mu, ‘yan gayu masu yin girkin da gas suna ta kukan ya tashi duk kilo ɗaya ya kai ₦1,000. Don a wani gun ‘yan sarin ma na cikin unguwanni ya haura. Daga mai gida ya ɗuro ƙatuwar silinda kan a farga sai ka ji an bugo waya gas ya ƙare. Bare uwa uba mai ƙaramin ƙarfi wanda gidansa ake yin girkin gawayi, to shi ma yanzu ya ƙara kuɗi tsububu, don buhunsa ma in dai mai kyau ne yanzu ya doshi ₦5,000 wani gun ma ya haura. Kuma hakan ma wani gawayin daga an kunna kankace kwabo sai ka je faka-faka har ya cinye wuta ya ƙare, ruwan ko tafasa bai yi ba, bare a kai ga yin ruɗe a zo ai batun tuƙin tuwo miya tana jira. Dama kuma gashi sanyi ne akwai yawan dahuwar ruwan wanka na manya da na yara ko ɗumame akai-akai. Har gwara ma masu aiki da itace su akwai ɗan dama-dama, ko da dai wasunsu ma da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi te magana da su sun ce in ji waye, wai ai su ma itacen uwar wutar kuɗi yake yi yanzu.
Tabbas kuɗin ice ya ƙaru, da kin ga ana siye shi a nan 130 ma, amma yanzu ya kai 200 saboda yanayin gari. Ni dai ina ga kaman ko tsadar fetur ne yasa ko na sanyin ne dai gashi nan ne.
To ya kike yi?
To ya zan yi? Ina dai cancanawa. Awara nake siyarwa tunda da zaka sai kamar na 700 ko 660 ya dafa maka, yanzu nakan sai na 800, amma in kamar sawa zan yadda nake so zan sai sa kamar na 1000.
Sayan iccen mu na yanzu gaskiya ya linka linkin ba linkin. Nan 1000 ba zai miki gashi ba. Ɓangaren naman balangu. Ba busawar sanyi ba ke abin duk ya canza yanzu ba labari. Ya yi kuɗi yadda ba kya tsammani. Na 1000 ba zai gashi ba.
To wani mai siyar da itacen dai ya ce tun daga gurin saro shi ne abin yake farawa.
A mu ma gaskiya mu ma ƙara mana kuɗi ake shi yasa. Saboda da ice ana sai da mota 200,000, 250. To yanzu ice ya dawo yadda ake sai da shi ma miliyan 1 ne. Har da wani abun. Wani wajen za ka je ka same shi 1,200,000, wani wajen da 300,000.
Duk mota ɗaya.
Eh, shi yasa da ake samun wannan matsala. Mu sai dai mu rage hannun mu dai gaskiya, amma ba ma ƙara kuɗi a kai.
To ‘yan gawayin dai sun ce da Salma Hamisu Musa wai ai su masu itacen nasu nafila ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba a cewa komai. Gashi muna ganin shine hanyar sauƙin talaka, amma kuma yanzu shi ma ɗin ya tsefe.
Wallahi muna fama da tsadar gawayi sosai ma kuwa. Dan yanzu sai in yi amfani da 1000 na kuma sai in yi na 600 ma ya ishe ni. Har na 1,200 ma siya nake yi. Na suya kawai yara da suke fita da shi waje.
Farashin su kullum yana ƙara hauhawa. Ni abun baya ban mamaki saboda yanzu abun da zaka saya da in na sayi ɗan kaɗan wanda zai iya yi min kamar kwana 2 haka, yanzu in na saye shi kullum sai an sai gawayi.
To ko me su kuma masu siyar da gawayin ɗauri-ɗauri da buhu-buhu za su faɗa?
Gashi yadda muke ta fama da tsadar gawayin nan dai tun daga 3,000 an ƙara da 200 da 300, a yanzu ma gawayi 4,000 ne da 800. A ɗaura ma su jama'a suna ganin tsada, to can ma tsada da gawayin ma mun hanna ma daina ma sai da gawayi.
Gaskiya ba a taɓa tsintar kai a wannan lokacin ba kamar wannan yanayin da aka shiga. Nan gaskiya gawayin ya riga ya yi wuta ne gaskiya yanzu a wannan lokacin, in dai irin sana'ar mu ne ba san ransa yake faruwa.
To bari ku ji ‘yan uwa uba masu yin girki da gas, su wasu ma har sun riga sun koma gawayin sun hijira, don har sun fara siyar da silindar gas ɗinsu.
Kaga yanzu da ya kai 1,100 gaskiya ba a siya sosai. To wani in ya ga ya matse ne sosai gaskiya sai da silindan sai gawayi ya aji. Da shi ya gan ka sai da silindan guda ɗaya zai iya sai ma gawayi buhu biyu, wani ma zai iya sai ma buhu uku. Siya shi yasa wasu ma suke siyarwa sosai.
Ai gas ya ƙara kuɗi ba wai wai ba ne, ai ba wai ɗan ƙari kaɗan ba, ƙari ya samu na kirki. Weza ta canja yanzu, mutane dai sun shiga rayuwa babu kuɗi, kuma ga yanayin yanzu keji ɗaya a yau abin da za mu sayar da shi ₦1,100. Mun sayar 1,000, 3 keji 3,300 a yau kenan yanzu nan. Ai yanzu gas akan yadda yake da, inda da muna samu muna ɗan shigo da shi a hankali a hankali haka ta Nijar ɗin nan, tunda na Nijar mukan ɗan samu sauƙi fiye da namu na Najeriya. Kuma idan an ka zo kai mai amfani da shi a gida sai ka auna cewar Kuma ya fi ma lasting wancan ɗin da ake shigowa da shi. Me yake jawo haka? Ƙasar ka wai ya fi naka kyau kuma ya fi naka sauƙi.
To wasu dai sun gaya wa jakada Sabiya Abdullahi Khalifa cewa a hakan suke maleji.
To sai dai a riƙa dan kunna shi lokacin amfani na gaggawa, amma lokacin da ba na gaggawa ba gaskiya sai a nemi wani abin, to shine zai a dan tattala shi. Da daddare kuma in ka tashi ɗora girki da wuri sai ka yi amfani da gawayi, shi kuma sai ya ɗan huta ya fi ɗan kwana 2.
Eh, ya danganta da yadda aka yi amfani da shi, amma wani lokacin takan yi wata ɗaya ko kuma ta haura ma.
Yanzu haka yana yi ma wata nawa?
Yanzu gaskiya baya wuce wata guda.
To akwai wata hanya ko rage irin amfani da shi da ake domin ya ɗan yi?
Gaskiya akwai.
To kamar wace iri?
Sai dai mutum ya amfani da gawayi ko kuma electrical in akwai wuta.
Ni kwa na san halin da gas yake ciki tun da shekaran jiyan nan mai gidana ya ɗuro min, yana shigowa ya fara ce min wallahi in tattara gas ɗin nan in bi shi a hankali, idan ya ƙare ba zai kuma ɗuro min ba. Kin ga ko na san halin da gas, saboda tsada mana, kullum ƙara farashi yake, kullum hauhawa yake.
To a Facebook ma dai da muka yi wallafar batun mutane sun tafka muhawara a kai, ga kuma jakada Ahmad Garzali Yakubu da abin da mutanen suke faɗa.
Abbati Kwankwason ɗan Batta yake cewa ai komai ma ya ƙara kuɗi. Yayin da Abdullahi Isa Garka ke cewa Baba Suda ai gawayi yanzu shine dar, domin gas ba kowa ke da halin amfani da shi ba. Amma gawayi da talakawa da masu kuɗi ana samun damar saye a yi girki da shi. Zakariya Usman ya ce mu a gaskiya da itace muke amfani, shi kuma farashi dai yana nan a inda yake a da, sai dai ba mu sani ba ko za su ƙara farashin a nan gaba. Daga nan sai ya buga alamar motsin rai bai ƙara cewa komai ba. Muhammad Sani Garba ka buga ajiyar zuciya ka ce ai ba a cewa komai, kawai mu dai a nan gidanmu da gawayi muke amfani, amma fa shi ma gawayin ya ƙara kuɗi, sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi kawai. Baita Abubakar Dotsa ya ce Baba Suda ai ba ma wannan abubuwa da aka lissafa ba, komai a rayuwa tsada yake yi, sai dai Allah ya mana maganin wannan tsada. Yayin da Mudassir Aliyu Magasa ke cewa ai ni daga gas da gawayin ma ba wanda nake amfani da shi, dan gara ma na nemi itace ya fi sauƙi, wannan lamari sai dai mu ce Allah ya ba mu sauƙi. Umar Tanimu BBC kace gaskiya ban sani ba, sai dai in tambayi abbanmu, ga alama na sadaka yake karɓa kenan, domin har yanzu shagiri ne. Musa na Armada yake cewa Baba Suda mu dai ana kan iyaka, kura muna amfani da kara ko itace saboda kaka ta yi a tahi lafiya. Ma'azzam yake cewa Baba Suda sarkin labari, wannan lamarin ya yi tsamari na tsadar makamashin wuta, sai dai a kullum muna addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa. Aisha Rabi'u take cewa Baba Suda wannan rayuwa Allah ya kawo mana sauƙi kawai amin. Amma yanzu buhun gawayi fa ₦5,000 ne, kai dai kawai Allah sa mu dace. Abba Jesse Indabo kake cewa eh to yanzu mu dai ba mu yi aure ba tukunna, amma yanzu dai mun san cewa rayuwa ta yi tsada, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. To Abba Baba Suda yana baka shawarar ka dinga taimakawa mutanen gida, ko ba komai kai ma ka ji abin da ake ji. Mubarak MK Sheka kace a bari mai aure tukunna, yanzu mu dai muna halin hidinar siraɗal mustaqima. Daga nan sai ka buga bakin gilashi irin na 'yan zamani. To wajen shawara ta kan Abba Jesse ita kai ma muka garkama maka. Abba Gama kace muna amfani da itace idan ya ɗanyi garwashi sai mu samu mu ɗan ji ɗumi. Awwal Balajili mu karkare da ra'ayin kake cewa gaskiya Baba Suda ina amfani da duk wani abu da ya samu domin kowanne ya yi tsada sosai. Allah ka samu dace. Wasu kenan daga cikin ra'ayin masu sauraro a wannan rana. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla da aikin manaja mai dala, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, za mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wasu mata ne suke cewa wai sun fi yin nazari da dogon tunani iri-iri idan sun zagaya banɗaki suna yin tsuguno. Kuma wai ashe su ma maza hakan take suna nasu tunanin idan sun je makewayin. Har ma masana masu bincike a kan banɗakin irin su wani waishi guduri da wabka kola suka yi tsokaci a kai. Ku dai kawai, ku zo mu haɗe da ku ta cikin rahoton jakadiya Zainab Garba Bawa.
A
A duk lokacin da mutum ya shiga banɗaki yakan kaɗaita ne, sannan kuma shi cikin banɗakin dama shiru ne, ba wani motsi ko kwaramniya da za ta ja hankalin mutum, wanda hakan ya sa wasu suka ce sun fi yin dogon tunani da kyakkyawan nazari a lokacin, farawa da ɓangaren mu na mata.
Don wani tunanin ma sai lokacin yake zuwa. Dan ni kin ga har lissafi ma ko abu na manta dai haka ina yawan tunawa sosai, yana faruwa gaskiya. Irin dai haka ka ɗan manta wani abun kawai sai ki ga ma ka tuno. Dan har akwai kuɗin da na taɓa ajiyewa, shaf na manta ma inda suke, sai a wannan lokacin na tuna.
Da dai ba za ka ɓata wa mutum rai ba, ka gaya masa kalamai masu daɗi ko kai mai nasiha, sai ka dinga ji a lokacin nan suna zuwan maka. Wani lokacin fa da waya nake shiga saboda kalaman kan in ji in na fito na manta. Sai in dinga Rubutawa nake, in shiga note ɗina, in ta yin note ɗina, in ta rubutu, in ta rubutu yanda idan na fito za su ɓace min ba.
Rubutawa to kike yi a cikin wayan ko me?
In text zan yi in tura, in faɗa zan yi in ƙara kallon su kan in tisa.
To koya abin yake a ɓangaren su kuma 'yan mazan?
Ni a gaskiya in na shiga bayan gida har in zo a fito, don kawai tunani na mene shine lissafin ya shiga ya za in fito, don gaskiya irin tunanin nan gaskiya ba su fiye shigo min ba.
Ni in na shiga ban ɗakin nan na yi addu'a, abin da zan yi ya kama ni na yi uzuri na, to shine abin da na iya yi.
Ba ka yin tunanin nan kenan kai?
Ni bana wani tunani a banɗaki idan na shiga banɗaki.
Shin ko kai kana daga cikin masu irin tunanin nan suka shiga banɗaki?
Ƙwarai da gaske, sosai ma kuwa. Ai ni kullum na shiga tunani na ɗaya ne, tunani na ɗaya in zama babban ɗan bal.
Hakan ta sa muka tuntuɓi masanin halayyar ɗan Adam, Dr. Idris Salisu Rogo, da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, don jin shin me yake jawo tunani a yayin da aka shiga banɗaki.
Max Weber, irin su Wolfgang Kohler, irin su Gudry, irin su Kurt Koffka. Duk waɗannan masana ne waɗanda suka yarda cewa lallai fa banɗaki guri ne matattara ilimi da ake samar da solution a rayuwa. Idan ka shiga ƙaƙani ka rasa mafita akan wani abun, ka shiga banɗaki, to lallai yawanci lokacin da kake tsuguna a banɗaki ka yi shiru kai kaɗai, a lokacin ƙwaƙwalwar mutum ta fi aiki. Saboda haka da yawa masana sukan shiga banɗaki da biro da takarda. Ko ni a banɗaki na yawanci in kan ajiye biro da takarda a gefe, duk sanda wata idea ta faɗo min to bana bari ta wuce, sai in maza in rubuta ta, saboda wannan idea su ake kira flashy idea, kawai zuwa take ta tafi, ka neme ta ka rasa kuma.
Zainab Garba Bawa, Baba Suda.
To an gaida Zainabu, kuma yanzu sai Malama Hadiza Balanti ce ɗiyar masu gurasa da dausayin ma'aurata.
Za mu ɗora. Na 17, rashin tsara lokaci da zaman banza ba sana'a. Na 18, baƙin kishi, rashin zaman lafiya a tsakanin abokan zama. Na 19, faɗa da munafunci da bita da ƙulli tsakanin abokan zama, musamman kishiyoyi ko kuma faccaloli. Yayin da na 20 zama zalunci da nuna wariya tsakanin abokan zama ko 'ya'ya. Wannan abubuwa suka ruguza tafiyar aure da kuma kassara ko kuma nakasta jin daɗin rayuwar. Allah ya mu gyara. Insha Allahu a gaba za mu tashi ga zamantakewa bisa taimakekeniya da sadaukarwa. Allah ya datar da mu. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar dahuwar shirin na wannan rana. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.